Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata, tsoho da tsohuwa, gami da babba da yaro, masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Alhamis, 30 ga watan Nuwamban shekara ta 2023. Muna godiya ga Allah Subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da ya yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Haka zalika muna roƙo ga Allah mabuwayin sarki wanda ya halicci kowa da komi da duniya da lahira da abin da ke da kwai a cikinsu, ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce ya sa mu nisance ta. Idan ba a manta ba, yau 30 ga watan Nuwamban shekara ta 2023 ita ce ranar da kotun CEDEAO ya kamata ta zamana domin yanke hukunci dangane da ƙarar da lauyoyin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum da iyalinsu suka shigar a cikin wannan kotu. To alhamdulillahi, bayan kotun ta saurari ɓangarorin biyu, ta yanke hukuncin cewa sai ranar 14 ga watan Disamban da ke shirin kamawa, idan mai girma da ɗaukaka ya yarda, komi za ya kammala dangane da wannan shari'a. To alhamdulillahi, a kan dai zancen da ya shahi shari'o'i sakamakon abubuwa na karya doka da take haƙƙin ɗan adam da ke ci gaba da wakana a cikin wannan ƙasa tamu mai albarka. A jiya kowa ya ga bayyanan lauyan 'yan uwan shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, inda ya fitar da sanarwa mai cike da ɗimbin ma'ana da kuma yin hannunka mai sanda ga waɗannan sojoji da idanunsu suka makabce, ba su ji ba su gani, doka kowace iri takawa suke yi. Ya nuna ma duniya cewa abin da ake nan ana yi ba bisa kan ƙa'ida ba ne. Lauyan ya bayyana ma mutane cewa jamhuriyar Nijar fa ta rattaba hannu a kan dokokin ƙasa da ƙasa kamo daga shekarar 1986 har zakkuwa 1989. Duka jamhuriyar Nijar ta rattaba hannu a kan dokokin da suka tanadi kare haƙƙin ɗan adam da kuma kiyaye doka da oda. Lauyan 'yan uwa da amannan arzikin shugaban ƙasa ya nuna cewa a yi hattara, a kiyaye waɗannan abubuwa da mutane masu ɗauke da makamai da ba a san ko su wane ne suke zauwa da yawun waɗannan sojoji suna shiga cikin gidajen 'yan uwa da sarakune da dangi da ƙannai na shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, abu ne wanda yake ya saba ma doka da oda. Daga cikin babban kuskuren da waɗannan sojoji suke nan suna yi, har da ma dakatar da ƙanan mai ɗakin shugaban ƙasa cewa da Ali Mabruk, wanda yake basaraken gargajiya ne. Lauyan ya tunatar da waɗannan sojoji cewa akwai fa ayar doka ta musamman da ta tanadi cewa ba haka kawai kimimis kwamamas ake zauwa a kama basaraken gargajiya ba irin yadda aka ga dama. Wato kamo daga chef de province, chef de canton, chef de tribu, jujoji da dai sauransu. Akwai ayoyin doka na musamman da suka tanadi hanyoyin da ya kamata a ce an bi domin a dakatar da su, da kuma hanyoyin da ya kamata a ce an bi wajen a shari'antar da su, a saurare su. Yanzu menene ake gani? Wannan basarake an kama shi, an kai shi gendarmerie, an tsagwannar da shi kusan kwana 21, ƙasa ga wata guda kenan. Abin da yake ya saba ma doka da oda. A cikin jawabin nashi, lauyan ya nuna cewa gar a mance cewa akwai ayar doka ta musamman da ta tanadi hukumci mai tsanani irin hukumci na kason rai da rai ga dukkan waɗanda suka zo suka ɗoke mutum ko suka sace shi, suka je suka azabtar da shi ba tare da an bi wasu hanyoyi da shari'a ta ce a bi ba. Kenan tuni sun shigar da ƙara, komin daren daɗewa abin ko za ya kai ga ɗiya da jikoki ne, wannan ƙara tana nan a gaban alƙalin shari'a.
Kuma sai an zartar da hukunci akan mutanen da suke nan suna wannan aika-aika ta hanyar ɗauki ɗaiɗai. Amma abin da kenan yana ƙara ba mutane mamaki shine shirin da ƙungiyoyin da suke kiran kansu cewa su na farar hula ne, musamman ma kuma na kare haƙƙin ɗan adam ne, ba batu ba labari, shiru kake ji tamkar an tura bawa garinsu. Sai dai ko cikin ƙwai akwai gabas, ba duka aka taru aka lalace ba. Akwai muryoyi da kenan suna ci gaba da tashi nan da can ta hanyar yin tir da Allah wadai game da abubuwan da kenan suna faruwa cikin ƙasar mu ta Nijar. Mutane irin su Musa Tchangari, Dr. Sula Aji, Sula Umaru na FCR, su Siraji Isa, su na Inna na birnin Zinder, da kuma sauran muryoyi waɗanda yake ga sunan ana ganin su suna tasowa suna yin tir da Allah wadai dangane da abubuwan da ake yi irin na kama karya a cikin wannan ƙasa. To abin tambaya a nan wurin, sun jerin waɗannan mutane da suka hito, suka faɗi gaskiya, suka ce an aikata ba daidai ba, me ya same su? Me aka musu? Wa aka kame daga cikinsu? Wa aka hidda ma rayuwa daga cikinsu? To su waɗancan kamo daga sarakuna, malamai, ƙungiyoyin farar hula, 'yan siyasa da makamantansu da suka yi shiru. Tambaya a nan wurin, tsoro ne ko kuma munahicci? A wani labari na daban, fitowar da ministan harkokin wajen ƙasar tarayyar Najeriya ya yi a shekaran jiya dangane da dokin naƙin da waɗannan sojoji suka hau ta hanyar ƙin amincewa da kowane irin tayi da aka yi musu, ballantana a samu hanya ta buɗe tattaunawa a game da wannan al'amari. Sai aka ji shi ma Lamine Zeine ya hito yana mai da martani cikin BBC. Sai dai wani abin mamaki, ko guda daga cikin tambayoyin da ɗan jarida ya yi ma Lamine Zeine ya kasa amsa su, hasali ma sai ya shiga yin bigisa bigi taiki. Ma'ana ga damu sai Lamine Zeine yana biyar jaye nai. To abin da ya kamata Lamine Zeine ya sani, wannan al'amari na shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ba juyin mulki ba ne. Garkuwa ne da zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum. Bayyana take ga hili cewa har yanzu General Tchiani shi da kanshi ya nuna ma duniya cewa shi babban dogarin da shugaban ƙasa ne. Yana saye da tuninai, ba ya kama da sauran sojoji, ko alama ba ya son a yi mai zancen ya rabu da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum. Tunda ya nuna ma duniya cewa shi fa in ba Bazoum to babu Tchiani. Shi fa Bazoum tamkar rayuwar shi ce, ya kasa ya tsare, ba ya fatan a ce ba ya tare da mai gidan shi, shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum. A wani labari na daban, gar amince cewa wannan rana ta 30 ga watan Nuwamba rana ce ta 'yancin faɗin albarkacin baki. Yana albarkacin wannan rana, muna yi ma 'yan jarida na faɗin duniya gaba ɗaya baki ɗaya barka da wannan rana. Ko da yake rana ce da ta riski da yawa daga cikin 'yan jarida na jamhuriyar Nijar cikin wani mawuyacin hali, kasancewar tamkar waɗanda aka sa takunkumi cikin bakinsu. Ba batu ba labari, ba a jin ɗuriyarsu sai can jefi-jefi, sai irin su wane da wance su kenan suna ɗan motsawa. Albarkacin wannan rana muna jajanta muku sakamakon halin da kuka tsinci kanku na koda kuna son ku faɗi gaskiya, to abin ya ci tura. Sa'an nan kuma muna yantar da Allah wadai ga wasu daga cikinku waɗanda suka bayyana a matsayin makwaɗaita, waɗanda kowa ya gani irin karan aikin da suke nan suna yi, idanunsu sun makabce saboda an maida su tamkar kaji, ana watsa musu kuɗi suna ci suna ƙarawa, su zagi wanga su zagi wanga, ma sun bar batun aikin jarida sun koma zage-zagen jama'a, sun koma matsayin da 'yan siyasa cikin mayya-mayyan riguna ne suke rubuta musu, su kuma suna wallafawa a cikin jaridun nasu. Wannan shine abin da ake ce ma in tururuwa ta lalace sumye take zama. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.